Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar dai ko da yaushe daga Taskar Wasanni TV, yau ma mun kawo muku labaran ƙwallo. Idan yau ne ku fara bibiyan mu, ku daure ku ci gaba da danna mana subscribe da like da share domin saura magoya bayan ƙwallon ƙafa su fa'idantu. Zafafan labaran namu yau sun haɗa da wasan nasarar da Barcelona ta samu akan Atletico Madrid da cin ƙwallo 1-0 a matakin wasa na kusa da kusa da ƙarshe, ma'ana semi final. Barcelona ta samu damar kaiwa matakin ƙarshe inda su kara da abokiyar hamayyarta Real Madrid a wasan hamayya da aka saba na El Clasico. A tarihin wasan hamayya na El Clasico, an yi wasa duka-duka gaba ɗaya 259 a hukumance. Wasa 259 a hukumance, inda Real Madrid ta samu nasarar wasa 105, Barcelona ta samu nasarar wasa 100 da guda biyu. An yi canjaras su 52. Sannan Real Madrid ɗin ta zurara ma Barcelona ƙwallo har sau 435, inda Barcelona ta samu nasarar zira ƙwallo a ragar Real Madrid ɗin sau 429. Sannan kuma yanzu haka muna da wasan El Clasico guda biyu a nan gabanmu. Akwai wasan final ɗin da za su buga na Copa del Rey, wanda Barcelona ta samu nasarar cimma matakin a yau, da ita kuma Madrid ta samu cimma matakin a jiya akan Real Sociedad sakamakon kunnen doki da suka yi 4-4 da aggregate ya zama 4-5. In ba ku manta ba, Barcelona dai da Madrid ɗin sun haɗu da junansu a wasan final har sau 11, inda Barcelona ta yi nasara sau shida a wasan ƙarshe kenan. Ita kuma Real Madrid ta yi nasara sau biyar a wasan ƙarshe. Shine Barcelona ta samu nasara a kan Real Madrid a wasan ƙarshe na Copa del Rey sau uku. Ta samu nasara a 1968, ta samu nasara a 1983, ta samu nasara a 1990, duk a wasan ƙarshe na Copa del Rey. Sannan sun samu nasara sau ɗaya a kan Madrid ɗin a 1983 a League Cup. Sannan sun samu nasara sau biyu a wasan ƙarshe na Super Cup a 2023 sannan da 2025, inda Madrid ta samu nasara a wasan ƙarshe sau biyar, sau huɗu a Copa del Rey, sau ɗaya a Super Cup. Na Copa del Rey ya haɗa da wasan da suka buga a 1963, sannan sai 1974, sannan sai 2011, sannan sai 2014. Sannan sun samu nasara a kan Barcelona a Super Cup sau ɗaya, inda aka yi nasarar a 2024. Hallau dai, hukumar La Liga tana nan tana tsimayin a kan cewa sai ta soke rajistan Dani Olmo wanda aka yi mawa. Sakamakon haka ne kotun nan na CSD da take zaman kanta a ƙasar ta Spain ta ce za ta sake tabbatar da rijistan Dani Olmo har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Za su sanar da haka ne a hukumance tsakanin gobe Alhamis ko ranar Juma'a. Endrick, ɗan wasan gaba na Real Madrid, ya samu dama, shi ne ɗan wasa na farko da ya zira ƙwallaye biyar a gasar Copa del Rey a ƙungiyar ta Real Madrid tun bayan Cristiano Ronaldo da ya zira ƙwallaye bakwai shekaru 12 da suka gabata kenan. Sabon tauraro ga ƙungiyar ta Real Madrid. Nico Williams, ejen ɗin shi, wakilin shi sun samu kyakkyawan ganawa da sabon daraktan wasanni na ƙungiyar Arsenal. Shin ko wannan ganawa za ta tabbatar da zuwan Nico Williams taka wasa a gasar ta Premier League kenan a ƙungiyar ta Arsenal? Mikel Arteta ya ce Arsenal za ta iya zama ba tare da manyan 'yan wasanta guda huɗu ba a karawar da za ta yi da Real Madrid. Ya ce Gabriel ya samu ciwon tsoka, Jurrien Timber ya samu rauni a gwiwa, sannan Ben White ya samu rauni a gwiwa, Riccardo Calafiori shi ma ya samu rauni a gwiwa. Wane ne rashin sa zai fi zama mai matsala a karawar tasu da Real Madrid? Laporta ya mai da martani akan hasashen akan yunkurin da hukumar ta La Liga take niyyar yi. Laporta ya ce La Liga ba za su iya yaƙi da mu a cikin fili ba, hakan ne yasa suke shirin yaƙi da mu a ofishinsu. A matsayina na shugaban Barca, ba zan bari haka ta faru ba, in ji Laporta. Pedri Gonzalez. An tambayi Pedri Gonzalez akan yaya kake tunanin lashe kyautarka ta Ballon d'Or. Pedri Gonzalez ya ce mafi yawan 'yan wasa da suka fi zura ƙwallaye da bayar da taimako ne suke lashewa. Ina ganin Raphinha ko Lamine Yamal ne za su lashe kyautar saboda su ne waɗanda suke kawo sauyi a wasa.
Ni dai ta ɓangare na, idan har ƙungiyarmu za ta lashe kofuna, to zan yi farin ciki sosai, in ji Pedri Gonzalez. An tuntuɓi Ruben Amorim, mai horaswa na Manchester United, a kan barin Fernando Bruno daga Manchester zuwa Real Madrid, ya ce babu wannan magana. Muna burin mu ci Premier League, kuma muna burin manyan 'yan wasanni kamar irin su Bruno Fernandes su ci gaba da zama a tare da mu. Kylian Mbappe ya fusata da wasan Real Madrid ta kara da Real Sociedad. Ya fusata ne bayan zura ƙwallo na huɗu a ragar Real Madrid, ya ce ƙwallaye huɗu a filin wasanmu, wannan ba abin da ya kamata ba ne, in ji Kylian Mbappe. Mikel Oyarzabal ya ce dole sai ka ci mutanen fiye da ƙwallo ɗaya kafin ka doke su. A ganina kuma Mbappe ya shiga satar gida a ƙwallon da Real Madrid ta ci na uku, in ji Oyarzabal a karawar da suka yi na wasansu na kusa da ƙarshe na gasar Copa del Rey a jiya kenan. Duka duka dai a nan ne muka kawo muku ƙarshen wannan labarai. Da Allah ku daure ku ci gaba danna mana subscribe da like a koda yaushe. Mu ne naku Taskar Wasanni TV. Farin cikin ku abin alfaharinmu.